Da makullin aljanna a hannun wasu mutanen yake, tabbas ina da tabbaci da ba za su ba wa ɗan fim aljanna ba. A cewar jaruma Hauwa Waraka a cikin wani shiri da ake gabatarwa a gidan wato talabijin ko kuma gidan jarida na BBC wanda suke kira Daga Bakin Mai Ita. Hauwa Waraka ta yi wannan batu ne yayin da ake tambayar ta game da yadda mutane suke mata kallon 'yar iska ko kuma karuwa a cikin fim wacce kuma take shaye-shaye, wanda aka tambayi Hauwa Waraka alaƙarta da waɗannan ɗabi'u marasa kyau, yadda Hauwa Warakar ta yi bayanai dalla-dalla cewa wannan ba wani abu ba ne face suna ƙoƙarin haska wa al'umma abin da yake a zahiri ne domin nusar da su domin su kiyaye abin. Kuma dole idan za a nuna ɗabi'a da kuma rayuwa ta karuwai da kuma gidan karuwai, ya zama dole a ɗauko riga irin ta wannan gidan a yafa domin al'umma su ga zahirin abin kuma sannan su ga illar shi a ƙarshe. Hauwa Warakan ta ce wannan kawai shi ne, amma ita ba ta shaye-shaye kuma ba ta shan komi a rayuwarta. An yi wa jaruma Hauwa Warakan tambaya akan shin me yake ba ta tsoro ko kuma me yake firgita ta a wannan duniya. Hauwa Warakan ta kaɗa baki ta ce abin da yake ba ta tsoro kuma yake firgita ta sannan yake kusar mata da masan duniyar baki ɗaya bai wuce wato ta tuna cewa za ta mutu ba. Ta ce ko da ta yi shirin aikata wani abu na ba daidai ba, da zaran ta tuna za ta koma ga mahaliccinta za ta mutu, to haƙiƙa duniyar ma takan fita daga ranta baki ɗaya, takan ji komai yakan yi mata ƙunci, domin dai ta san cewa wannan guri za a je shi kuma za a yi kwanciyar kabari, sannan za a tashi gobe kiyama kuma za a tambaye ka akan abin da ka yi. To tabbas ta ce wannan mutuwa idan ta tuna ita ce take bala'in tayar mata da hankali. Kazalika an tambayi jaruma Hauwa Waraka shin me ke faranta mata rai, me ke kuma ke sa ta nishaɗi idan ta tuna shi. Jarumar ta kaɗa baki ta ce ita fa a duniyar nan ba abin da ke faranta mata rai ko ya sa ta nishaɗi face idan ta tashi ta duba akawun ɗinta ta ga tana da 'yan kuɗi, kuma kuɗin ba wai masu mahaukacin yawa ba, a'a kuɗi daidai gwargwado wanda za su kashe mata ƙishin ruwan dukkanin buƙatunta. To haƙiƙa in ta tuna wannan tana jin zuciyarta fes kuma daɗi ba tare da tana jin wani nauyi ko wata matsala a rayuwarta ta baƙin ciki ba. Ta ce haƙiƙa samun wannan abu shine abin da yake nishaɗantar da ita a cikin rayuwarta. Kazalika Hauwa Warakan ta amsa batu akan aurenta. Hauwa Warakan ta tabbatar da cewa ita Bafulatana ce gaba da baya, don haka tun tana shekaru 13 kafin ma ta zo industry aka yi mata aure, wanda daga bisani auren bai daɗi ba aka kuma samu rabuwa, wanda tana bazawara ta shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ta ce ta shigo fim ɗin ne bata ma san me fim ba, wanda sannu a hankali tana masa sharuwan tsuntsaye, ashe dai shine zai zama hanyar kusan cin abincinta da sana'arta, har dai abin ya zo ya kai matakin da suka tsunduma tsundun da kafofinsu biyu a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Don haka Hauwa Warakar ta tabbatar da cewa wato dai tana cikin wannan masana'anta har yanzu, kuma kowane lokaci yana da nashi lokacin. Yayin da wasu matan suka taho sababbi sai ka ga waɗanda suka daɗe a masana'antar suna yin baya. Wannan ɗabi'a ce ta masana'antar, ba wani sabon abu ba ne da zai aiki ita a kanta ita kaɗai. Hauwa Warakan an yi mata tambaya kuma mawa akan batun yanzu in ta samu miji ko kuma tana da wanda za ta yi aure, ta kaɗa baki ta ce tabbas yanzu ma idan dai ta samu wani ko da a gidan jaridar BBC ne za ta aure shi, amma bazauri take nema ba wanda ya kasance yaro ba, don kar a ce ta yi da ɗan wasu. Kazalika ta ce tunda ita bazaura ce, bazauri take nema daidai ita wanda za su kasance tare. Hauwa Warakar daga ƙarshe ta ja hankalin masu yi mata kallon mutuniyar banza saboda yanayin fina-finan da take fitowa a ciki. Ta ce su daina mata wannan kallo domin a zahiri ba haka take ba. Ita mutuniyar arziki ce kuma sai kai mu'amala da ita za ka fahimci haka. Duk abin da ake gani ta ce fim ne kawai, wasa ne kawai, wanda in aka ce mata action to ta shiga fa wannan sha'ani kenan. Sai kuma lokacin da wato ta gabatar da abin da take. Don haka mutane su daina mata kallon mutuniyar banza.
Idan ba su mu'amalance ta a zahiri ba, a cewar jaruma Hauwa